So ina zaune sai na ga posting ɗin a wani gidan jarida ne suka yi. Sai na bibiyi gidan jaridan, sai na tabbatar su ne suka yi, genuine ne, saboda mutane na buɗe account da sunan gidajen jaridu yanzu suna posting abin da ba ma gaskiya ba. So amma kana bibiyan gidan jaridun nan, kana following ɗinsu, ka san genuine na gaske, ka san ba na gaske ba. So alhamdulillahi, lokacin da muka gani mun shiga page ɗinsu, mun ga abin da gaske ne su suka yi. Farko sai na shiga comment section. Abubuwan da na fara gani shine akwai wanda na ga yana cewa Allah ya sa a kashe ta sannan a mata fyaɗe, ita mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Wani kuma ya ce Allah ya sa kar ta dawo a raye. Wasu kuma suna Allah ya kuɓutar da ita, wasu suna kuma Allah ya sa ta dawo gida lafiya. Kowa da irin ra'ayinsa. Dama shi social media waje ne na ka faɗi ra'ayinka, musamman mu 'yan arewa da ba mu da content a social media. A duk lokacin da ka buɗe TikTok ɗinka, ka sa data, ka zauna scrolling kake, kaga yau kuma me yake faruwa, wani sabon update aka kawo mu tattauna akai. Saboda dama mu majoratin mutanen mu ba mu da abin yi a social media. Abin da muke da shi shine wa aka zaga, wa aka wa sharri, wa aka ci mutunci, wa aka yaba, mu ma mu dora daga inda aka tsaya. So alhamdulillah, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ni ma matsayina na ɗan arewan da nake da yancin abu ya faru, ba wani ya siya min data ba, ina da damar da zan fito in faɗi ra'ayina. A irin nawa tunanin, matsayina na yaro wanda ban da ƙwaƙwalwa mai kyau, ko kuma wani lokaci na kan yi daidai, wani lokaci na kan yi ba daidai ba, matsayina na ɗan adam ajizi, a sani na ko a iya fahimtar da nawa rayuwa shine ko a lahira Allah subhanahu wata'ala bai kama wani da laifin wani. Jama'a, Shekau na ɗaya daga cikin shugaban 'yan ta'adda wanda ya ƙaurin suna a faɗin duniya, ba maganar Najeriya ba. Yau a matsayin mahaifiyar Shekau wanda ɗanta ya ta'addanci na Boko Haram ya kashe mutane, a matsayinta na uwa wanda ta taɓa fitowa ta yi bidiyo ta yi Allah wadai da abin da ɗanta yake, ta nuna ba ta goyon bayansa. Yau ina zaune in ga postin ɗin cewa 'yan Boko Haram sun je sun kama mahaifiyar Shekau, wallahi ba zan ji daɗi ba, kuma ba zan yi alfahari da haka ba. A matsayinta na uwa wanda ba ita ta aikata laifi ba, ɗanta ne ya yi. Matsayinta na uwa wanda ba ita dinga kashe mutane ko take tura shi yake kashe mutane ba, ɗanta ne ya yi. Ko lahira aka je, ko gaban Allah aka je ranar gobe kiyama, Allah ba zai kama mahaifiyar Shekau da laifin da Shekau ya ba wallahi. Allah zai maka hisabi ne daidai da abin da kai, mai kyau ko mara kyau. Haka Allah zai ma mahaifiyar Shekau hisabi ne matsayinta na uwa, ta yi kuskure ba ta yi kuskure ba, ta ba ɗan tarbiyya ba ta ba shi ba. Shi Allah babu ruwan shi da wannan. Mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, ko babu uwa ce, ko babu mahaifiya ce, ko babu ta haifa, a duk duniya duk saɓan da ɗa yake, ba za mu so mu ji Allah ya jarrabu uwarsa da wata matsala mu ce mun ji daɗi ba. Ba fa na fito ina wannan maganan ka ce ina goyon bayan Dauda Kahutu Rarara, a'a, yana nuna bai kishin arewa, abubuwan da ke faruwa a arewa baya sa baki, yana nuna cewa Tinubu ya kawo tsaro da sauransu. Wannan matsalar su ce ta 'yan siyasa. Babu wani ɗan siyasa a faɗin Najeriya da zan ce maka ƙwaya ɗaya yau ina tare da shi, babu shi. Tun daga kan Tinubun, ka taɓo Buhari, ka zo kan Atiku, ka zo kan Kwankwaso, ka zo kan Peter Obi, ka zo kan Almustapha, ba wanda nake supporting. Saboda ni tun daga kan Buhari, irin yaƙini da yadda da na ba Buhari, Buhari ya disappointing nan arewa, na dawo da ke ɗan siyasa. Katin zaɓen ma ba ni da shi. Ba wani mahalukin da ya san jiyan ƙara bin rana a kansa. Saboda malam, mutanen nan naɗin sarauta suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda za su ba zaɓe nan da shekara 10 ma yanzu haka su sun san sun gama cikin ɗan kayan su. Mu wahala muke, raina mana wayo ake, musamman mu yan arewa. Jama'a, duk wanda zai ma baiwa Allah nan fatan alkhairi matsayinta na uwa wanda babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya sa a kama mahaifiyarsa, to ya mata. Sannan Dauda Kahutu Rarara, muna baka shawari. A lokacin da al'umma suka fito suna nuna alhinin matsalar da yankinsu yake ciki, bai kamata ka fito kana nuna cewa wai Tinubu ya kawo tsaro bayan kai ka san ba haka ba ne. Yau gashi abin ya fara shafan ku. Wannan baiwa Allah da aka kama, Allah ya sa ta fito lafiya, matsayinta na uwarmu. Wannan baiwa Allah da aka kama, Allah kar ya ba mutanen nan iko su cutar da ita. Shine iya abin da zan iya faɗa. Ni bana goyon bayan kama ta da aka yi, ko babu komai uwa ce, in ɗanta yayi laifi ba ita ta yi ba. Yawwa.